Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 45, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dadi bai samu ya kai wa Nazifa takardar nan nata ba, sai washe gari. Bayan ya dawo daga sallah azahar ya ɗau wayar shi, ya kira Momi, sai dai kamar yadda ta saba, bata ɗaga kiran nashi ba. Hakan da ta yi ne yau, don haka ya tura mata saƙo. Hajiya Surayya, ki yi haƙuri ki ɗau wayar nan mu yi magana. Wannan ba abin da ya shafe mu ba ne, akan ‘yarmu ce Nazifa, na gode. Saƙon ya shiga ba da daɗewa ba Momi ta karanta, sai take ta zuci zucin to me ya faru da Nazifa. Can ƙarshe dai ta kira waya, yana ɗaga a karon farko, bata ba shi dama ba ya yi mata magana ba. Ta ce me ya samu Nazifa? Hajiya Surayya, wannan ba maganar waya ba ne, ga nan tahowa yanzu. Kar ka ɓata lokacinka kana wani tahowa, don ko ka zo ma ba kula ka zan yi ba. Da ni da ke kin san cewa ƙarya kike yi, zan zo yanzun nan. Bata sake ce mishi komai ba ya katse wayar. Cikin mintunan da ba su kai 25 ba sai gashi ya iso. Waya ya mata akan ta fito, nan da nan ta sanya hijabinta ta fice. Ba yadda Dadi bai yi ba da su ƙarasa ko da reception ne, su zauna su yi magana ta ƙi. Ta ce ita idan har ba zai faɗi abin da yake tafe da shi ba, za ta koma ciki. Ya ce to mu je cikin mota, nan ma ta ƙi. Ya san sam bai kyauta mata ba, amma ba wai ya yi hakan ba ne don ya raina ta ba ne ko makamancin haka. Shi tsoron sanar da ita yake gudun kada ta guje shi kamar yadda take yi yanzu. Hannu ya sa aljihunsa ya fito da takarda haɗe da miƙa mata. Me wannan ta tambaya ba tare da nuna yunƙurin amsa ba. Ke dai buɗe ki gani. Kamar wacce ba za ta karɓa ba ta amsa ta buɗe haɗe da karancewa. A ranar Laraba 10 ga watan Janairu ne shekarun 2018 na saki matata Nazifa. Saki 1, 2, 3 saboda haramta mana zama da shari'a ta yi a sanadinta na kasancewa 'yar uwar matata Amal kuma 'yar uwa ta jini. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, dama ta san za a yi haka. Dama ta san Nazifa ce Afzal zai saka, kawai ba ta son ta nuna mata ne don kar ta tayar mata da hankali. Amma ta san hakan za a yi, dama ko don ma Allah ya kama Dadi, ya sa shi ma ya ji zafin da mahaifiyar Amal ta ji sanda ya mata fyaɗe. Ta sani dole ne wannan ƙaddara ta faɗa a kan Nazifa, saboda ita ma Amal ta samu farin ciki, ko da sau ɗaya ne a rayuwarta. Idan har da a ce wannan sakin a kan Amal ya faɗa, da Dadi ba zai ji zafi kamar yadda a ce Nazifa aka saki ba. Ta haka ne kawai Allah zai sanya shi ya girbe abin da ya shuka ta hanyar mayar masa da ‘ya bazawara kamar yadda ya ƙwace wa ‘yar mutane budurcinta. Shi kenan ka huta ai yanzu Alhaji, amma ka sani ni da ‘ya'yana ba za mu taɓa yafe maka wannan abin kunya da ka aikata ba. Bai bari ta shiga takawa ba ya sauri ya riƙe ƙasan hijabinta. Hajiya Surayya, ba zan ma fara tambayar gafararki ba, saboda na san abin da na yi miki da ‘ya'yanki ban cancanci ku yafe min ba, amma ina son ku ba ni dama. Ina roƙonku, ku yi haƙuri don Allah, ku ɓoye wannan magana tsakanin ni da ku. Wallahi ba wai don ba na son ki ba ne ko kuma don ba na mutunta ki, ya sa na ɓoye miki wannan al'amarin ba. Son ki da nake yi ne ya rufe min ido. Ba na son abin da zai shiga tsakanina da ke Hajiya Surayya. Ba na son in rasa ki. Dan son zuciya irin nawa sai na ga idan har na sanar da ke gaskiya za ki guje ni ne ki ƙi aure na. Shi yasa na riƙe komai wa kaina. Ina son ki sosai Hajiya. Ba zan kuma daina son ki ba. Zan jira ki ko da kuwa zuwa ƙarshen rayuwata ne, amma ba zan gaji da baki haƙuri ba. Don Allah ki yi haƙuri ku dawo gida.
Babu wani abin da za ka sake faɗa min da zai sa in canza ra'ayina. Idan 'ya'yanka kake so, kana iya shiga ciki yanzu ka ɗebo su, amma ni kam takarda na nake so. Kamar yadda ka shiga tsakanin auren yaran nan ka sa Afzal ya saki Nazifa saki ba ɗaya ba ba biyu ba, har uku. Ni ma haka nake so ka rubuta min nawa. Idan har 'yata za ta shiga ƙuncin rayuwa, ka tabbata kai ne kai ma sai ka shiga cikin ninkin abin da ya fi ma wanda ta shiga. Don haka ka rubuta min takarda ta yanzun nan a nan. Tun da rayuwar zawarci ka zaɓa wa 'yarka, to ni ma mahaifiyarta shi zan yi. Don Allah ki yi haƙuri Hajiya Surayya. Na san na yi miki laifi, laifi babba, amma don Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Idan kika tafi kika bar ni, ya kike so in rayu? Ba ka yi tunanin hakan ba kafin ka yi wa 'yar mutane fyaɗe ko? Sai ka je can ku ƙarasa da ita mahaifiyar Amal ɗin, idan har za ta iya yafe ma zaluntar ta da kai. Ke ma kin san ba zan iya rayuwa da kowa ba bayan ki Hajiya Surayya. Kin fi kowa sanin yadda nake son ki tun ba yau ba. San ba haka ba ne, ni shashasha ce ma da na yadda na so ka Alhaji. Ya ci a ce tun a lokacin can na gane kuɗin mahaifina kawai kake so ba ni ba. Wallahi Allah ne kaɗai zai saka min. Duk kalar halaccin da na yi maka, na sa mahaifina ya maka duk wani abu da ka samu a rayuwa, amma da ƙarya da cuta za ka saka min da shi. Don Allah ki yi haƙuri, ba zan taɓa gajiya da baki haƙuri ba, saboda na san ban kyauta ba, amma wallahi Hajiya ina son ki sosai. Shin anya ma kuwa labarin da ka tsara min da iyayena na cewa kai maraya ne gaskiya ne kuwa? Shin anya kuwa ba ƙarya ma ka shirya mana ba saboda ka samu ka ci arzikin mahaifina kuwa? Shiru Dadi ya yi gun ya kasa cewa komai. Tabbas ya yi mata da mahaifinta da ya kasance hamshakin mai kuɗi, Bahaushe daga Kano, ya yi mata ƙarya lokacin da ya zo aurenta saboda gudun da yake kar a nemi iyayen shi ko wani ɗan uwansa a garin, hakan asirinsa ya toni na cewa ya yi wa wata fyaɗe a ƙauye. Momi ta fasa auren shi ko iyayenta su hana shi. Tun bayan da abin ya faru ne ya samu ya dawo makaranta bai sake ɗaga wayan iyayensa ba. Duk lokacin da ya ga kiransu baya ɗagawa har ta tsinke, saboda ya san akan me za su yi mishi magana, shi kuwa ba shi da abin cewa. Daga ƙarshe ma da ya ga kiran ya soma isan shi ne kawai ya sauya lambar wayar shi gaba ɗaya, tun daga nan bai kuma ji daga gare su ba. Ƙarya kai mana ko? Ina sauraron ka, ka gaya min gaskiya. Hajiya Surayya, eh, na yi wa ƙarya ke da Abba batun iyayena, amma wallahi ba dan ba na girmama ku ba ne ba, tsoro nake kar a garin haka gaskiya ya fito in rasa ki. Wane gaskiya? Ta yi saurin katse shi. Batun abin da ya faru tsakanina da mahaifiyar Amal. Wane irin maƙaryaci ne kai Alhaji? Me na maka a rayuwa da ka zaɓi ka gina duk wani abin da muka yi muka haɗa tare da shi tare da kai da ƙarya? Ta tambaye shi hawaye na saurin ciko mata ido. Duk wannan abin da ne na yi ne don ina son ki, amma ki yi haƙuri, na tabbata da Abba yana raye a yau, da shi ma ba zai taɓa yafe maka ba. Ina matuƙar baki haƙuri Hajiya Surayya, amma abin da ya faru ya riga ya faru. Idan da zan iya mayar da lokaci baya, da na gyara komai da na ɓata, amma ba zan iya ba. Don Allah ki bani dama ta biyu. Idan kika tafi kika bar ni, ta yaya kike son in rayu? Tabbas idan ba ki da su Nazifa ba za su amince su dawo gare ni ba. Don Allah ki yi haƙuri. Bayan ƙaryar nan sai kuma wani ƙaryar ka sake min? Hajiya Surayya, a shirye nake da in sanar da ke duk wani abin da kike buƙatar ki sani, amma za ki galabaita tsaye a nan, saboda labarina na da tsawo. Ki yi haƙuri mu shiga mota ko kuma mu ƙarasa ciki ko reception ne mu zauna. Bata ce da shi komai ba, kawai ta shiga takawa yayin da yake biye da ita a bayanta. A VIP reception ne suka zauna, sannan Dadi ya yi gyaran murya ya soma kamar haka. A shekarar da na dawo hutun sakan year ɗina a makaranta ne muka haɗu da mahaifiyar Amal, wato Jamila, wacce nake kira da Jami. Jamila ta kasance ita ce mace ta farko da Allah ya fara sanya min soyayyarta a zuciyata. So kuma na aure ba na lalata ba. Mun fara soyayyarmu ne lokaci guda, soyayya kuma ta yi ƙarfi wacce ta shiga tsakaninmu.
Lokacin da muka fara soyayya kwata-kwata shekarunta 16 ne. Ga ta kyakkyawa da ita, tsaftatacciyar soyayya muka gudanar ni da ita, ko zance na je wajenta, iyaka muke yi mu tsaya mu hira, ba wani abu da yake shiga tsakaninmu. Saboda Jamila yarinya ce kamila wacce take son addininta, sosai take kuma ƙoƙarin bin dokokin da ya kafa mata. A haka ne har na zo na koma makaranta, wanda ba ta daɗewa ba Jamila ta yi min waya cewa mahaifiyarta na shirin haɗa ta aure da ɗan ciyaman ɗin garinmu. Idan har ban hanzarta turo magabata na ba, ana iya aura mata wani shi ɗan ciyaman ɗin. Hankalina ne ya matuƙar tashi, sai Allah Allah nake yi hutu ya ƙare da dawo gida. Kasancewar karatun da nake ma ɗaukan nauyina ake. Na samu karatun sai ya zamana ba ni da gatan dawowa gida ko wani hutu ne. Idan kuwa na dawo tabbas na san kafin na samu kuɗin motar komawa, kuɗin jirgin komawa kai zan daɗe. Muka tsayar sosai ni da Jamila, cikin ikon Allah kuwa sai har wata shekarar ta zagayo shi wannan yaron bai turo iyayensa ba. Na dawo ba da daɗewa ba ne na samu mahaifina na yi mishi maganar Jamila akan ina son a tura a tambayar min shi ita a gidansu. Abba ya ƙi amincewa akan cewa idan aka ce na fito to me zan iya ajiyewa, ina karatu ko karatun na zan ajiye kenan. Duk yadda na so fahimtar da shi cewa Jamila ba ta da matsala akan hakan, kuma ina ɗan yin kasuwanci na, makaranta kuma shekara ɗaya ne ya rage min, sai dai hakan ya gagara. Abba ya ƙi amincewa ya bani goyon baya. A sanadin haka ne ni da Jamila muka shiga tashin hankali, sai dai ba mu cire rai ba, muka miƙa komai ga Ubangiji. Ban san ya aka yi ba dai, amma wata rana mahaifiyar Jamila ta jiyo ta muna waya, bayan kuma ita ta riga ta yi mata miji. A sanadin haka ne ta yi ma Jamila duka, ta ƙwace wayarta, ta hore ta kada ta sake kula ni. Kwana biyu na daina ji daga gun Jamila, ko na kira layinta baya shiga. Gashi sai makaranta lokacin, balle in je mu haɗu da ita a can makaranta. Rana ɗaya kawai na jajirce na je ni gidansu don yadda shirin nata ya yi yawa, duk da cewa ta hane ni da taka bakin ƙofar gidansu saboda yadda ta nuna min mahaifiyarta ba ta so na. A farko da na je mahaifiyarta ta karɓe ni da fara'a, kasancewar ba ta gane waye ne ni ba. A lokacin da na yi mata bayanin kaina kawai ranta ya ɓaci, ta sauke duk wani haushin da take ji a kaina, ta yi min korar kare har da muciyar tuwo ma ta bi ni da shi waje. Haka nan ba ƙaramin ci min mutunci ta yi a idon jama'a ba, ni kuma gaskiya hakan ya ɓata min rai. Don dole na haƙura da Jamila saboda a rayuwa na tsani wulaƙanci. Na kuma ɗau alwashin sai na rama cin mutuncin nan da ta yi min ko ta yaya ne. Wata rana ina zaune kawai sai ga kiran Jamila, ban ɓata lokaci ba na ɗaga inda take sanar da ni tana son mu haɗu. Can na kai ta bayan gari da siyasar cewa akwai abin da nake so na nuna mata. Ina son Jamila amma abin da mahaifiyarta ta yi min ya tsaya min a wuya. Ko kallonta na sai na tuna da abin. Haka kawai shaiɗan ya soma raya min in ɗau fansa a kanta, sai dai kuma santa da nake yi da yana riƙe ni, amma haka shaiɗan ya rinjayi zuciyata ta hanyar raya min ai tunda mahaifiyarta tana son ta, idan na ɓata lafiyarta kamar na ɓata na mahaifiyar ne. Don haka idan na lalata mata rayuwa abin sai ya fi wa mahaifiyarta zafi. Ana cikin haka ne sai ga abokaina guda biyu da na ba su labarin abin da mahaifiyar Amal ta yi min, nan suka sake ƙarfafa min gwiwa suka bani haɗin kai. Na yi ma Jamila fyaɗe ba tare da ɗigon imani ba. Ko da mahaifinta ya kai ƙarana da na mahaifina gurin mai unguwa, ƙaryata komai ne na samu abokaina suka rufa min asiri, shi ma Abba ya goya min baya, saboda ba zai taɓa kawowa a ransa zan iya aikata abin da na yi ba. A cikin satin kuwa na gaba, na samu na koma makaranta ban sake ji daga gare su ba. A karon can ne na haɗu da ke Surayya, kika goge min duk wani baƙin ciki da nake ɗauke da shi. Tunda na same ki komai ya canja Surayya, soyayyar da kika nuna min ta daban ce, ba ni da komai baki san ni ba, baki san wani nawa ba, amma kika so ni, kika kuma amince da ni.
Ko a mafarki ban taɓa tsammanin cewa wata rana zan iya mallakan 'yar babban gida kamar ki ba, mai hankali da kuma tausayi. Lokacin da kika ce min mu yi aure ne na shiga tashin hankali, ba don ba na son ki ba, sai don ba na son hakan ya tono min labarina da na bari a garin Askira. Ban san da wane idon zan sake kallon iyayena da na shafe su a doron ƙasa ba, saboda son raina kawai. Na kusan shekara ɗaya, ruɗani na matuƙa na shiga yayin da na rasa ya zan yi, gashi ba na son in rasa ki saboda da rasa ki, gara na rasa komai nawa, ko da kuwa raina ne. Don haka na yi miki ke da Abba ƙarya cewa ni maraya ne, a tunanina hakan ne kaɗai zai sa Abba ya amince ya aura min ke Surayya. Ba abin da Abba bai yi min ba bayan da na aure ki. Abin da ya kama kayan da zan sa, gidan da za mu zauna, motar da zan hau, hatta sadakin ki shi ya biya min. Komai da na sani na mallaka a lokacin na Abba ne, hatta aikin shi ya samo min bayan da ya biya min kuɗi na gama masters ɗina. Muka dawo gida nan Najeriya, idan ban manta ba, kina da cikin Khalifa ne lokacin. A lokacin da muka dawo ne bayan na tafi yin sabis ɗina, na koma ƙauyen Askira don ɗauko su Abba, nemi tubansu in ba su haƙuri. Ake tabbatar min da cewa sun yi hatsari shekaru 2 da suka wuce a hanyarsu na zuwa ƙauyen Dambuwa. Shi Abba a take ya cika, ita kuma Umma ta yi jinyar wata 6 sannan mutuwa ya halin shi. Na ji ba daɗi sosai. Iyayena sun mutu amma sai da shekara 2 nake sani. Ji ne kamar in soka wuƙa a kaina kawai na mutu. Wane irin ɗa ne ni kenan? Na sosai na yi nadama abin da na aikata. Na ɗau alƙawarin yin sadakatul jariya da sunayensu, Allah ya kai musu ladan kabari. Na san rashin kyautawar da na yi wa iyayena, ya sa ni ma Allah ya jarabce ni da gagararriyar yarinya kamar Nazifa. Daga gida na wuce gidan su Jamila, inda ake sanar da ni su ma sun tashi, sun yi ƙaura sun bar garin gaba ɗaya. Ba wanda ya sanar da ni cewa rabo ya shiga tsakanina da ita. Bayan faruwar abin shi ya sa ban taɓa sanin Amal ‘yata ba ce ba, sai kwanan nan. Wallahi ba ƙarya nake yi miki ba Surayya, don Allah ki yarda da ni. Ta ya zan so in haɗa ‘ya'yan ciki na kishi? Bayan nan yin hakan na san haramun ne. Yanzu ina ita mahaifiyar Amal ɗin take? Momi da ta amince da duk wani abin da ya faɗa mata ta soma da tambayar shi. Tana cikin garin nan da zama amma ban san inda take ba. Ranar Afzal ya taho da ita da mahaifinta gidan Nazifa, inda muka yi magana akan yadda za a ɓullo wa al'amarin nan nasu. Baka san inda take ba ka ce? Wallahi ban sani ba Hajiya, aikin san ba zan sake miki ƙarya ba. Ba wai ina ƙaryata ka ba ne Alhaji, ina son na san gaskiya ne, tana da aure? Wallahi ban da masaniya akan haka, amma ba akan abin da na ji Amal ta taɓa faɗa min kamar mahaifiyarta ta ba ta da aure. To ka aure ta Alhaji kawai, ta sanar da shi. Da mamaki ya tsaya yana kallon ta yayin da ya kasa amincewa da abin da ta ce. Eh, ta sake jaddada mai, na ce idan har Jamila ba ta da aure kuma ba ta da niyyar yin wani auren a nan kusa, to ka je ka aure ta. Hajiya Surayya, kin kusa abin da yake cewa? Wannan ita ce kawai hanyar da za mu iya samu mu haɗa kan yaran nan Nazifa da Amal, mu gyara zuri'armu kuma. Kafi na sanin halin Nazifa, yadda yanzu da Afzal ya ɗau Amal a kanta, ba ƙaramin tsanar yarinyar nan za ta yi ba, dama kuma ta riga ta tsane ta tuntuni. To me auro Jamila zai yi kuma gyara a cikin wannan lamarin? Tabbas auro Jamila zai sa Nazifa ta shiga hankalinta, ta nutsu ta sani cewa mu da su mun riga mun zama abu ɗaya, yanzu ta kuma sani cewa shi ita kishiya akan kowa ma ana yi kuma a yi haƙuri. Kuma dole ta yi kwatance da ni idan ta gani ma an min kishiyar kuma ban ji wani abu ba. Tabbas kin yi gaskiya Hajiya Surayya, amma ba na son haɗa soyayyarki da ta kowa, ke kaɗai nake so. Kar ka damu da ni, kuma ma ai na san kana son Jamila. Har yau ko ba haka ba ne? Amma ba kamar yadda nake son ki ba Hajiya Surayya, ni tausayin Jamila kawai nake yanzu. Kar ka damu, ai ni na ce ka auro ta. Hajiya Surayya, ni fa ban ga amfanin yin hakan ba, ba sai na auro Jamila ba.
Ka auro ta kawai Alhaji, ni na baka dama, kar ka damu. Hannunta ta aza a kan nashi tana ce mai kar ka damu kaji, ni na baka dama. Dama kuma zaman nan ni kaɗai ya ishe ni, ka kawo min abokiyar zama tana taya ni hira, na tabbata kamar yadda Amal ba ta da matsala ita ma mahaifiyarta ta haka ne. Wannan ba sai kin faɗa ba Hajiya Surayya, Jamila san ba ta da matsala kuma ba ta da hayaniya. To da kaga ka komai ya zo mana da sauƙi kenan, ka auro ta kaji. Hajiya Surayya, ban san me zan ce ba. Duk wani farin ciki da nake tare da shi ke ce sila, ba ni da bakin yi miki ke da Abba godiya. Allah ya saka da alkhairi, ya ci gaba da sanya miki albarka a rayuwarki, ya kuma ci gaba da kai rahama kabarin Abba. Amin Alhaji, tare da iyayenka kai ma. Kin haƙura za ki biyo ni gida? Ya tambaye ta. Har sai na amsa tukuna za ka tabbatar da hakan? Gani nake kamar mafarki nake yi Hajiya Surayya. Allah ya bar min ke, tabbas irin ku a cikin mata ɗaiɗaiku ne a duniyan nan. Amin Alhaji na, me hakan ke nufi? Kenan Hajiya Surayya kin haƙura kin yafe min kenan? Duka muna yin kuskure Alhaji, amma dukanmu ba ne muke gano kuskurenmu har mu nemi tuban wanda muka yi wa laifi. Shi me yasa ba zan yafe maka ba, tunda har kai ka gane kuranka kuma ka nemi tuba. Na yafe maka Alhaji, kuma na yafe mana, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ta ƙara shi tana murmushi. Dadi ba zai iya kwatanta irin farin ciki da murna da kalaman Momi suka sanya shi ba. Da murmushi kwance fala fuskar shi ne ya miƙa hannunsa ya riƙo nata. Na gode sosai Hajiya Surayya. Ba zan taɓa samun mace mai halacci kamar ki ba a rayuwata. Allah ya yi miki albarka kuma ya bar mu tare. Amin Alhaji, na gode. Kin san wani abu? Ta ce a'a sai ka faɗa. Ya ce I love you. Ya sanar da ita bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Ji Alhaji ji. Yaushe kuma muka fara wasan nan da kai? Allah da gaske nake Hajiya Surayya, saboda bana faɗa miki hakan ba yana nufin bana son ki ba ne. Ina son ki sosai, ba kuma zan taɓa manta da halaccin da kika yi min ba. Na gode Alhaji. Thank you kaɗai za ki ce min kenan ko? Ai ni ma ya kamata ki gaya min ko I love you too ne. Ta ce kaga la'asar ya kusa, gara ka tashi ka fice mu yi niyya dukanmu ko? Yau kuma, to sai kin faɗa min zan bar nan. Lallai kuwa, ni kam kaga tafiya na. Bata kai ga miƙewa ba ya dakatar da ita ta hanyar kama hannunta. Alhaji ka sake ni mana. Na ƙi ya ce. Ta ce zan tara maka jama'a fa. Ni ɗin Hajiya Surayya, ni ɗin naki. To ka sake ni kawai. Ya ce to da sharaɗi guda ɗaya. Ki gaya min yaushe za ki dawo gida. Ina matuƙar kewar ku. Kai da za ka ƙaro amarya ko dai ka manta ne? Amarya daban ke ma daban. Don haka yaushe za ki dawo ke da 'ya'yan namu? Za mu dawo kar ka damu. Kin yi alƙawari? Kai zalla ta gyaɗa mai sannan ya sake ta. To sai an jima, ki gaishe min da Nazifa da Khalifa. Sai mun sake magana. Da haka ta fice inda shi kuma ya miƙe ya tafiyarsa. Ɗakinta da Nazifa ta wuce direct, inda ta tarar da Nazifa miƙe a kan gado kamar maciji. Ta zurfafa a cikin tunani ko makaranta ta ƙi ta tafi. Tashi ki zauna mu yi magana, Momi ta ce da ita, bayan ta zauna a gefenta ne ta bakin gado. Ba gardama ta miƙe ta zauna. Ina son ki saurare ni da kunnen masu hankali a matsayinki na musulma mai karɓar ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Tun a nan gaban Nazifa ya fara bugun ɗari-ɗari duk da cewa bata fahimci inda Momi ta dosa ba. Ki sani cewa komai na faruwa ne bisa dalili, fatanmu kawai Allah ya sa hakan kawai shine mafi alkhairi a gare ku gaba ɗaya. Momi ban fahimce ki ba, shin me kike faɗa? Me ya faru? Ga wannan takardar ki ne Afzal ya kawo wa Dadi. Jiya yana mai baki haƙuri kuma. Ta faɗa haɗe da miƙa mata. Jiki na ƙyarma Nazifa ta miƙa hannu ta karɓa. Haɗe da buɗewa sannan ta karance, hawaye kawai Momi ta gana gangara daga idanunta ba makawa. Ambata sunanta ta fara yi, Nazifa ta ce no. Ta sa wani ihu, ba zan taɓa yadda wannan ya faru ba, ba ni ai Afzal ya yi niyyar rubuta wannan takardar ba, munafukar can ce, tilasta mai ya rabu da ni, wallahi wallahi ba ni da niyyar sak.
Ba ni yayi niyyar saka ba Momi. Nazifa ya isa haka, Momi ta faɗa tana ƙoƙarin shawo kanta. Sai da hakan sake tunzura ta yi. Zabura ta yi tana kaɗa kai yayin da hawaye yake ambaliya a fuskarta. Momi, wallahi ba ni ya Afzal yayi niyyar saka ba, ki yarda da ni. Nazifa, dan Allah ki tsaya, tsaya ki ga. Tabbas sai na je na same shi, ina ki ɗin mota ta in je in same shi. Ki ji ba ni ba ce mai takardar nan, tabbas Amal ce ya bawa. Wani irin banzan magana kike Nazifa? Bayan ga sunan ki nan a rubuce kowa yana gani, ta yaya za ki ce ba naki ba ne, na Amal ne? Wallahi Allah ba nawa ba ne, ina ki ɗin mota na yake? Shin wai ina za ki je? Ta tambaye ta. Zan je in same shi ne saboda ba ni yayi niyyar saka ba. Nazifa, ba ki da wani hurumin da za ki je ki same shi. Ki yi haƙuri kawai ki rungumi ƙaddara. Kowa ya san rabuwa da masoyi da zafi, amma ba yadda kika iya. Haƙuri kawai za ki. Haƙuri Momi, wallahi in dai akan yaya Afzal ne ba zan taɓa haƙura ba. To ya za ki yi? Ƙaddara ta riga fata. Dole ki amshi wannan abin da hannu bibbiyu. Ta yaya Momi? So kike ki ce min shi kenan na rasa yaya Afzal a rayuwa na kenan? So kike ki ce naɗa hannu kawai in bar Amal ta sace min miji, ina ji ina gani? Ke ma kin san Amal ba za ta taɓa yin hakan ba. Amal ba ita ta sace miki miji ba, Allah ne ya ƙaddara rabuwarku. No Momi, kin yi kuskure. Idan ba mutuwa ba, ban ga abin da zai raba ni da yaya Afzal ba. Mayafinta ta sanya ta janyo ki daga gaban dressing mirror da niyyar ficewa inda Momi ta cafke mata hannu. Ba da yawuna za ki fita ba Nazifa. Momi ki ƙyale ni, ta ce da ita haɗe da fusge hannunta. Kamar da kyaftawa ido Momi ta isa bakin ƙofa ta kulle da ki, haɗe da zare makullin ta riƙe a hannunta. Momi ki matsa min, ba inda za ki je Nazifa. Saki ne ya riga ya auku, ba abin da kika isa ki yi da zai dawo miki da wannan abin. Haƙuri kawai za ki yi, ki ɗau komai a matsayin ƙaddara ki yi tawakkali. Na gaya miki Momi, in dai akan yaya Afzal ne ba zan taɓa haƙura ba, har sai sakin nan ya koma kan Amal. Ba zan rasa shi ni kaɗai ba, sai dai in mu biyu dukanmu mu rasa. Don Allah ki matsa min. Ina nan a tsaye a nan, babu inda za ki je. Duba-duba Nazifa ta shiga ya ɗakin can ta hango wuƙa a kan bedside drawer ɗin. Nan da nan ta je ta ɗauka ta saita daidai wuyanta. Ta saita daidai hannunta. Ko ki matsa ko in yanka kaina gaba ɗaya na mutu. Baki Momi ta hangame cike da mamaki da ƙin yarda tana kallon Nazifa. Ba ta yi tsammanin rashin sanin addinin nata har ya kai matakin da za ta iya tunanin ɗaukar ranta da kanta ba. Nazifa ta kira sunanta da ɗimbin mamaki take cewa da hankalinki. Momi ba ni da wani amfani tunda na rasa yaya Afzal. Gara in mutu in huta, kowa ma ya mutu. Da hankalinki kike tunanin ɗaukar ranki da kanki. Shin baki san hukuncin hakan ba ne a addinance? Ni ban damu ba Momi, amma ba zan iya rasa yaya Afzal ba. Saboda ina son shi, son kuma da ba na wasa ba. Amal ta sace min shi, to me kuma zan yi? Idan kika haƙura komai mai wucewa ne Nazifa, wata rana sai labari. No Momi, ni ba zan iya haƙura ba. Ba zan taɓa iya son wani bayan yaya Afzal ba. Ba zan iya rayuwa kuma ba tare da shi ba. Ku ba shi haƙuri ya mayar da ni ɗakina. ‘Yar uwarki Amal fa kuma ya kike son a yi da ita? Ki daina kwatanta ta da ‘yar uwata. Idan ta ɗauke ni a matsayin ‘yar uwarta, da ba za ta sace min miji ba. Ki matsa min ko kuma in yanka kaina kawai. Amal ba Nazifa ba za a yi haka ba, Momi ta sanar da ita. Tana mai matsowa kusa da ita a hankali. Momi ki matsa ki daina zuwa kusa da ni. Nazifa dan Allah ki yi haƙuri kar ki yanka kanki. Ko kallonta Nazifa ba ta yi ba ta sa wuƙar ta yanke hannunta. Wani irin ihu Momi ta kurma haɗe da ƙarasawa kan Nazifa da ta shiga zamewa ƙasa. Taro ta Momi ta yi suka sauka a ƙasan tare, tana mai bubbuga fuskarta yayin da idanunta suka ci gaba da kakkafewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take kira. Dan Allah ki tashi. Khalifa ba shiri ta sake ta ta hau kiran Khalifa. Ɗauko wayarta ta yaɗa da kiran Dadi. A karo na farko ya ɗaga ko daman magana bata bashi ba ta ce, Alhaji ka juyo da wuri, Nazifa ta yanke kanta. Cikin tashin hankali ne ya yi U-turn. Nan take ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Aka yi clinic da Nazifa na kusa-kusa, aka yi emergency room da ita. Bayan kamar minti 53 ne, wani irin gudu Afzal ya shiga harabar asibitin, sannan ya nemi waje ya yi fakin ya fito ya ƙarasa ciki. Tsaye a inda aka yi mai kwatance ne ya same su da tashin hankali a bayyane ƙarara a fuskokinsu. Afzal Daddy ya kira shi yana mai mamakin yadda aka yi ya san halin da suke ciki. Afzal, wa ya sanar da kai muna nan? Momi ta tambaya. Momi, ni ne, Khalifa ya amsa. Ya take, lafiya dai ko? Afzal ya tambaya. Shiru ne ya ɗauki wajen, can Momi ta amsa. Muna jiran likitoci ne su fito tukunna. Bayan kamar minti 15 ne sai ga emergency room ɗin ya buɗu. Nan da nan duk suka duƙufa suka yi wajen, kowa da abin da yake tambaya. Nan dakta ɗin ya musu bayanin komai, ya kuma tabbatar musu da cewa yankan bai shafi jijiyar da ta niyyar yanka ba, don haka nan da awa 4 za ta farfaɗo. Godiya suka yi masa sannan ya fice. Daddy ya ce, Momi, ki yi haƙuri, ina mai baki haƙuri, tabbas wannan duk laifina ne, ko kaɗan Afzal. Daddy ya yi saurin katse shi, wannan ba laifinka ba ne, idan har akwai mai laifi ba kai ba ne Afzal, ni ne, ka bar damuwa. Momi, ki yi haƙuri. Afzal, mun gode da kulawarka, insha Allahu zan sanar da Nazifa zuwanka. Na gode, Allah ya ba ta lafiya, amin, mun gode. Khalifa, ka raka shi, cewan Momi. Momi, kar ki damu. Afzal ya saurin amsa sannan ya fice. Gida ya wuce direct, sai dai tun shigarsa Amal ta karanci yanayinsa wani iri. Bayan ta mai sannu da zuwa ne, ta ɗauko mishi ruwa ta zauna a gefen shi. Habibu kalbi, lafiya kuwa? Babu, ya amsa mata sama-sama. Kamar ya babu? Dan Allah ka gaya min me yake faruwa. Na gaji ne kawai, bari in je in watsa ruwa na huta. Hannunsa ta yi saurin kamawa kafin ya miƙe. Dan Allah ka gaya min, na san akwai abin da yake damunka. Baby na, ki yi haƙuri. Haƙurin me kuma? Nazifa ce tana kwance a asibiti yanzu haka maganar nan da muke. Subhanallah, me ya same ta? Yanke kanta ta yi niyyar yi. A bisa wane dalili? Batun takardarta mana, yanke kanta ta yi, tana ƙoƙarin kashe kanta. Cikin tashin hankali ne Amal take cewa, ina son na je na duba ta. Please, ta yi saurin katse shi. Ji nake kamar duk laifina ne. Ko ma me Nazifa za ta yi, laifin shi ne, laifina ne. Kar ki yi magana kamar haka baby na. In har akwai wanda za a yi zargi a nan, to mahaifinku ne. Sai dai kawai mu taya Nazifa da addu'a, kawai Allah ya sa ta gane gaskiya da wuri. Amin, amma duk da haka dai ina son na je na duba ta, kar ka hana ni. Hannunta ya ɗauka ya riƙe a cikin nashi. Ok, zan yi wa Momi magana sai mu je. Na gode, ta faɗi. Ki daina min godiya, kin ji? Yanzu dai yunwa nake ji. Spaghetti ne kawai, ni ma ban daɗe da dawowa daga makaranta ba. Ya ce, to kenan, mu je mu ci. Bayan magariba ne Afzal ya yi wa Momi waya, inda ya tabbatar da cewa ba a sallame su ba har a nan ma. Ya ce mata suna shigowa shi da Amal. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa inda Momi ta tare su ta ƙarasa ciki da su. Nazifa na ganin Amal ta ji tsikar jikinta gaba ɗaya na tashi, yayin da ta shiga yi mata wani irin tsananin tsana. Me wannan take min a ɗaki Momi? Don Allah ku fitar da ita. Ba na ƙaunar ganinta a kusa da ni, ku fitar min da ita daga ɗaki. Ta katse Momi da hanzari. Nazifa, don Allah ki daina. Afzal ya sa baki, ki yi haƙuri. Haƙuri ya yi Afzal, da abin da za ka saka min dama kenan. Dama na sani ƙarya kake min, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Duk sannan da kake cewa kana min ashe ba haka ba ne. Ka sani daga kai har matar taka ba zan taɓa yafe muku ba wannan abin da kuka yi min. Momi, don Allah ki fitar da su waje. Nazifa, don Allah ki yi haƙuri, Amal ta ce da ita. Ko da wasa kar ki kuskura ki sake kiran sunana Amal, saboda ke ba 'yar uwata ba ce, kin lalata min rayuwa.
Kin sace min mahaifi, sannan kuma yanzu kin sace min miji. Me yasa kike noƙe-noƙe? Ki fito fili ki ce kina son ki zama ni, kina son ki sace min rayuwata ne gaba ɗaya. Amal, na tsane ki, na tsani duk wani mai son ki. Ba kuma abin da zai fi min nishaɗi da jin daɗi kamar in ga gawarki. Ba na ƙaunar ki, har kina son kanki to ki fice min daga ɗaki. Tabbas idan ba haka ba kuma za ki ga abin da zai biyo baya. Hawaye Amal ta shiga yayin da Afzal ya janye ta jikinsa. Ku fice min daga ɗaki, ba na ƙaunar ganin ku ko dukanku. Nazifa, me yasa baki da mutunci ne? Momi ta tambaye ta tana mai tsananin jin takaicin abin da Nazifa ta aikata. Shikenan Momi, za mu koma, faɗin Afzal. Nazifa, Allah ya baki lafiya. Daga faɗin haka ne ya sauko daga ganinsa kan Amal, mu tafi ko Amal? Ba dan Amal na so ba ta amince ya ja ta waje. Sai kallon Nazifa take tana kuka. Ita kwa Nazifa ko sake kallon ɓangaren su ba ta yi ba. Me yasa ba ku bar ni na mutu ba Momi? Na tsani rayuwata ma gaba ɗaya, na tsani Amal kuma. Nazifa, san ban ji daɗi ba. A matsayina na mahaifiyarki wacce ta tsuguna ta haife ki, Allah ma shaida ne, ni ba tarbiyyar da na baki ba kenan. Ban sa ina kika ɗauko wannan banzan halin ba, don ba zan ce na mahaifinku ba ne, saboda ko da wasa bai taɓa gigin ɗaukar ransa da kanshi ba. Kuma Amal da kike gani kika raina, wata rana za ki neme ta hannu bibbiyu ki rasa ta, kuma ko kin so ‘yar uwarki ce, ba abin da za ki iya yi daga canja hakan. Ki tashi ki ci abinci, yanzu za a sallame ki, za mu koma gida. Wane gida? Ban gane wane gida ba. Me ya samu hotel ɗin da muke zaune a ciki? Za mu koma gida gun Daddy, ni dai na faɗa miki. No Momi, ni ba zan koma gun Daddy ba. A dalilin me? Bayan duk baƙin ciki da ƙuncin da nake ciki shine sanadi. Don haka ni ba mahaifina ba ne tuntuni. Ni gaskiya ba zan bi ku ba. Ni na faɗa miki. Tana kaiwa nan ta fice haɗe da rufo mata ƙofa. Tunda suka shiga mota har suka isa gida Amal take ta kuka. Amal, ya isa, wannan ba lokacin kuka ba ne. Kin fi kowa sanin halin Nazifa, za ta fahimci komai nan gaba, kukan naki ya isa haka. Afzal ya ce da ita bayan sun ƙarasa ciki yana mai share mata hawayenta. Yaya, duk ni ce silar faruwar wannan abin da Nazifa take ciki. Nazifa tana son ka, har yau gobe tana son ka, kuma ba za ta daina son ka ba. Ke ma kuma haka Lilina, don haka ya kamata ki daina wannan. Duk ƙaddara ce, ba yadda ba ta zuwa wa bawa, kuma dole ya riƙe ta ko ma mai kyau ce ko mara kyau. Yaya, na sani, amma Nazifa kuma fa, yaya, har ranta fa ta so ɗauka, har ranta fa ta so ɗauka a kan soyayyarka. Amal, ni yanzu ki daina min magana wata Nazifa, ki bar ta kawai. A hankali ne wata rana za ta yi, za ta fahimci komai. Ina son ki. Rungume ta yi a hankali, ita ma ta zagaye hannayenta a bayan shi tana mai lumewa cikin riƙon shi, yayin da kalaman Nazifa suke ta faman yi mata wasa a cikin ƙoƙon kanta. Washe gari dawowar Daddy daga gidan su Mami kenan, amma sam babu walwala a tattare da shi. Yana shigowa Momi da ta karanci yanayin shi ne, ta mai sannu da zuwa ta ƙi amincewa. Ta tambayarsa a hankali, Hajiya Surayya, ko ba ni dama in nemi tubansu masu hana ni, bari in sanar da su ƙudurina. Jamila tana matuƙar fushi da ni, haka ma mahaifinta. Ban san ma ya zan yi ba, muddin ta ƙi yafe min, alhakin da ta ya ci gaba da bina kenan. Idan da ma a kaina kaɗai zai tsaya abin to da sauƙi, amma har ku ba ku tsira ba. Ba na ƙaunar sake ganin ku a cikin ƙunci Hajiya Surayya. Ba na son abin da zai sake raba kanmu. Yadda na samu da ƙyar Nazifa ta amince ta biyo ki da kuka dawo min gida. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ta yaya Hajiya Surayya? Ta ina hankalina ya ga ta kwanciya bayan rayuwarmu duka yana cikin gwagwarmaya. Ni da kaina zan je in samu Jamila gobe, mu yi magana, insha Allahu za ta yafe maka.
Kuma ta amince da ƙudurin da muka yi niyya. Ke da kanki? Ya tambaya yana mai kasa ɓoye mamakin da ya sha. Baka yarda ba ne? Hajiya Surayya, a ina aka taɓa yin haka? Dan Allah kai ki baiwa kanki wahala. Ka bar zancen nan Alhaji. Ta yi saurin katse shi. Ai mun wuce haka yanzu. Kar ka damu, ka ji, Allah ya kai mu gobe. Amin Hajiya Surayya, ba ni da bakin yi miki godiya. Allah ya saka ya biya ki da gidan aljanna. To kuma godiyar me kake? Mu je ka ci abinci kawai. Ya jikin Nazifa? Ya tambaya. Da sauƙi, tana kwance a ɗaki tana bacci. To madalla. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Rana Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku salam, kwana lafiya.